Ubangiji subhanahu wataala. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ka waiwaici wannan al'umma ta wannan ƙasa taka ya Allah, wanda tana daga cikin ƙasashen da duk al'ummar duniya ta yadda cewa suna daga cikin waɗanda suke tsananta biyayya ga Allah. Balma wannan taken da ake mana yana daga cikin abin da ya sa duniya ta saka mana ido a yau. Yana daga cikin dalilin da ya sa miyagu da maɓarnata suka kafa ƙahon zuƙarsu a kanmu, saboda so suke sai sun raba mu da Allah, sai sun raba mu da addini, sai sun raba mu da duk wani abu na tarbiyyar musulunci da muke so mu aiwatar a cikin tsarin rayuwarmu. Wannan yana daga cikin babban bala'in da yau muke ciki. Wa zulzilu, an girgiza mu, ana kan girgiza mu, kuma ana kan wujijjiga mu. Ya Allah, duk mai wujijjiga mu, Allah ka wujijjiga shi ya Allah. Allah, duk mai girgiza mu, Allah ka girgiza shi ya Allah. Allah ka kawo mana ɗauki daga gurinka ya Allah. Hakika al'ummar mu tana cikin wani hali, mayaudara a cikin mu sun yi yawa, maciya amana a cikin mu sun yi yawa, azzaluman shugabanni sun yi kaka gida, sun yi babakere, sun tare komai. Duk abin da zai sa a samu sauƙi, ƙoƙari suke sai sun hana shi faruwa. Yanzu kuna ga hatta adawa ana nema a hana ta a Najeriya ta wasu hanyoyi da baka isa ka faɗa ba, ko ka faɗa sai su ce ba haka ba ne ba, kuma alhalin haka ne. Ba yadda za a yi a harkar jagoranci babu adawa, sai dai idan ba demokuraɗiyyar kuka ce za a yi ba. In gaskiya ne, a watsar da demokuraɗiyyar mana, a dawo mulkin mulaka'u, shikenan musan mulkin mulaka'u ake yi. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan mulki ne na demokuraɗiyya kamar yadda kuke ambatawa, ta ba wa kowa yanci ya fito ya nemi abin da ya kamata ya nema, ya waye ba ne. Kuma a hankali 'yan Najeriya ai suna wayewa, haka ne ko ba haka ba? Suna fahimtar ina ya kamata, ta ina ya kamata, ina sai kamata su dosa. To ba da fili a gwabza. Amma idan ka tare nan, ka tare nan, ka tare nan, ka tare nan, to ka ji tsoro ne wallahi. Da haka waɗanda suke munafuka, to muna roƙon Allah, Allah ya hana musu ruwa gudu su ma. Saboda wannan shine ƙa'ida, shine adalci, a bawa kowa fage ya baza nasa capacity domin a bambance. Ko kuma 'yan Najeriya, wallahi sai kun ji tsoron Allah, sannan Allah zai waiwaice ku. Duk wata haɗaka da za a yi wanda take da alaƙa da cewa su wane sun zo za su ƙwace ku, ku sani wasu daga cikinsu suna daga cikin wanda suka afkar da ku, haka ne ko ba haka ba? Suna daga cikin wanda da su aka haɗa kai aka kifar da ku. To yanzu sun koma gefe kuma sun ce su ne masu kwatar ku. To wallahi sai ka yi hankali. Don haka ka yi hankali, ba wai su wane da wane da wane ko jam'iyya kaza ko jam'iyya kaza ba. Kai musulmi, buƙatar ka shine shugaban kirki na gari, ko daga ina ya fito, wanda zai tausaya maka, ya tausaya wa yankinka, ya tausaya wa al'ummarka, ya tausaya wa addininka, ya tausaya wa matsayarka. Harka dai ta shugabanci, ko an yi ko an so, sai an yi ta. Yasa ba mu isa mu fita a cikinta ba. Maganan mu fita a cikinta ba ta taso ba, muna nan dumu-dumu a cikinta. Amma wallahi dole ne sai an yi nazari, an kai zuciya nesa, an kuma koma ga Allah, sannan Allah ya saurari bayi. In ba haka ba, wallahi kar ku yi mamaki a koma gidan jiya ko kuma gidan da ya fi na jiya muni. Allah ya sauwaƙe, ba fata ake yi ba. Saboda haka dole mu koma ga Allah, mu nemi taimakon Allah, mu nemi gudunmawar Allah, mu nemi agajin Allah, mu tsaya wa addinin Allah, mu yi abin da duk ya kamata wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora mana na bauta masa ba tare da haɗa shi da kowa cikin bauta ba. Sannan duk wani zalunci da duk wata shegantaka da duk wani iskanci da duk wata ƙarya da duk wani munafurci, na rantse da Allah sai mun yi watsi da shi, sannan Allah zai saurare mu. Amma in ba haka ba, Allah ya ce waye wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka nan muke jibinta shashin azzalumai akan azzalumai ƴan uwansu saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Labudda sai mun dawo teke mu, sai mun shiga mun fita, mun saurari Allah, sannan Allah ya saurare mu. Amma ko shakka babu, ƙasar nan tana cikin masifa, tana cikin tashin hankali.
Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda yi da sanadin wannan masifu tamu, Allah ka jefa shi cikin masifa, ya Allah. Duk wanda da gangan ya tauye yankinmu, ya tauye addininmu, ya tauye al'ummarmu, ya jefa mu cikin wani hali, kuma ya kunnan uwar shegu da wannan abun, ya Allah, kai kake jefa mutane cikin kakanika, ya Allah ka jefa shi cikin kakanika. Wannan shine kawai matsayin muna nan tama, ba za mu daina addu'a ba, ba za mu daina roƙon Allah ba, ba za mu daina gaya wa Allah ba, ba za mu daina kuma kwatanta biyayya ga Allah don neman ɗauki a gurin Allah ba. Wallahi tallahi, inda a ce za mu zama mafiya biyayyar mutane a duniya, na rantse da Allah, na rantse da Allah, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙaru da komai cikin biyayyar mu ba. Biyayyar kanmu za ta ƙare, alherin ta namu ne, falalar kanmu zai dawo. To haka kuma inda za mu zama mafiya fajircin duniya gaba ɗaya, wannan fajircin namu ba zai cutar da Allah da Allah subhanahu wata'ala. Innama baghayukum ala anfusikum. Zaluncin ku da ƙetar ku da muguntar ku da duk abin da za ku yi, Allah ya ce ni bai shafu na, bai damu, bai damu na, ko bai zuwa gare ni, kanku zai dawo. To wannan shine abin da yanzu yake faruwa da mu, shine yake faruwa. Ana so sai an ga bayan su. Daga cikin waɗanda suke ganin cewa yasa, wallahi duk abin da za ka yi, ka yi shi zuciyarka ɗaya tsakaninka da Allah. Duk abin da ka yi shi zuciya ɗaya, Allah ka nufa, addini ka nufa, wallahi tallahi Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama ka ba ko da kuskure ya faru. Amma idan kai saboda son zuciya, kai saboda wata manufa, kai saboda wata buƙata, na rantse da Allah sai ka zo ka yi nadama daga ƙarshe, kuma sai bala'in abin ya zo ya shafe ka kai ma. Saboda haka duk abin da za mu, waɗannan mutanen ba su da amana. Duk wanda za ka yi hulɗa da shi a cikinsu, wallahi ka yi taka tsantsan da shi, zai iya maka rashin mutuncin da baka taɓa zato, baka taɓa tsammani ba. Kuma duk wani taro da aka yi aka ce wai su ne masu ƙwato haƙƙin arewa, su ne masu ƙwato kaza, su ne masu ƙwatar talakawa, su ne masu wane ne, wallahi kai hankali da su. Domin mafi yawanci ɗan juma ne da ɗan jummai. Haka in ɗan juma ya gama gaggaura ma mari, sai ya ruka wa ɗan jummai ya ɗiɗɗima maka dundu. Ba haka ake a Najeriya ba? Ɗan juma ya gama gaggaura ma mari, sai ya miƙa wa ɗan jummai ya suburbuɗe ka da dundu. To me aka yi kenan? Muna roƙon Allah duk inda zai fitar da mu, ya fitar da mu mafita mai kyau. Allahumma adkhilna mudkhala sidiqin wa akhrijna mukhraja sidiqin waj'alna min ladunka sultanan nasira. Ya Allah, duk wata mashiga da zaka shigar da mu, ka shigar da mu ta gaskiya, ta haƙiƙa, ta dahir, ta tabbas. Haka duk wata mafita, Allah ka shigar da mu mafita ta haƙiƙa, ta dahir, ta tabbas. Allah ka sanya mana ainihin wato sultanan nasiran daga gurinka, ya Allah. Saboda haka wannan yana daga ciki, an girgiza mu a ƙasar nan, ana kuma kan girgiza mu. Allah ka kawo mana wanda zai warware mu, ko daga ina yake, Allah madaukakin sarki ka kawo shi. Ya Allah, muna dokar ɗauki daga gurinka. Kar ku manta lokacin Janar Muhammadu Buhari, babu yadda ba a yi ba. A lokacin kawai gani ake Buhari ne abin nan maganin Najeriya. Nan idan muka ce a yi addu'a ma a ce Allah ya zaɓar da mafi alheri, wani sai doka ma harara, in kai wasa ma ya ruga ma a shar, ya ce wannan magana Allah ya zaɓar da mafi alheri, ai Buhari ne alheri. Kaga ya zama Allah kansa kenan. Daga ƙarshe me ya faru? Haka aka zo aka gama, Buhari ya kwanta a ƙasar nan, yana ya kwanta ya rasu. Sanda muka zo kan mimbarin nan da mimbarorin malamanmu muka ja hankalin mutane saboda Allah ya isa da suka dinga yi masa da tofin alatsina da suka yi masa. Mafitar ta samu? Bata samu ba. Buƙatar ta biya? Bata biya ba. Bayan saukar Buhari, bayan muka ci ko gaba muka ci, bayan muka ƙara ci? Ko shakka babu, wallahi ba a ci gaba ba a Najeriya. Kaga kenan mafitar tana hannun waye? Tana hannun Allah kawai. Ya Allah, muna roƙonka ka zabar mana abin da ya fi alkhairi gare mu, ya Allah. Duk abin da zai zama mana alkhairi ga wannan ƙasa, Allah ka zabar mana. Amma al'umma tana cikin masifa da fitina, Allah ka yaye mu. Allah ka danne zukatanmu game da zaluntar mu da ake da cutar da mu da ake yi. Ka ba mu haƙurin wannan abun, kuma sannan ka kawo mana mafita ta inda ba ma zato, ya Allah. Ya Allah, duk wanda tunaninsa da gaske kuma jajirtacce ne game da yadda zai saita Najeriya da yadda zai saita ƙasa ta zauna lafiya, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka haɗa mu da wannan mutumin, kowaye ne shi.
Yasa wallahi ba magana ta siyasa ba, ku ajiye magana siyasa jama'a. Kamar yadda nace muku, mukan shiga harkar siyasa saboda ba zai yiwu ba muna masu da'awa ko baka da alaka da wannan mutanen. Akwai abin da wallahi in ya taso baka isa ka yi shi ba, su za su yi, kuma in baka da alaka da su ba za su yi ba wallahi. Wannan ta sa dole mu mukan shiga wasu abubuwa dan samarwa da al'ummar mu mafita, dan kawo wa al'ummar mu sauƙi. Ya rage naka ka zage mu ko kar ka zage mu, ya rage namu naka ka yaba mana ko kar ka yaba mana. Muna fata, muna roƙo Allah ya mana hukunci da irin abin da yake zuciyar mu na yadda muke da kishin al'ummar mu, da kishin yankin mu, da kishin addinin mu. In dai Allah ne zai hukunta mu ba kai ba, to na rantse da Allah ta zo da sauƙi, wallahi ta zo da sauƙi. Yana daga cikin abin da nake jinjinawa gwamnan jihar Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya, duk da koke-koke da wasu suke akan wasu yanayinsa, amma na rantse da Allah ana buƙatar gwamna tsayayye, jajirtacce, wanda zai ɗora kowa kan layi, kuma wallahi sai ya bi. Na san ba ku yarda da ni ba, kuma ba yadda kuka iya da ni wallahi. Eh wallahi ba yadda za ku yi da ni, dan ba ku san me nake nufi ba, ba ku san abin da ni na hanga cikin mulkinsa da jagorancinsa ba. Akwai abubuwa da yawa da wannan bawan Allah gwamnonin da suka gabace shi sun yi yunkurin za su yi, wallahi sun gagara, amma shi ya zo ya yi kuma ya zauna lafiya. Bari in ba ku misali ɗaya kawai. Titunan da bawan Allah nan da kuma raya garin nan da ya ce zai yi ta fannin bayan Ferry Resource, akwai waɗanda sun yi yunkurin yin haka suka gagara. Nan gwamna Ɗankwambo ya yi yunkurin yin haka, Allah bai baki nasara ba. Jama'a, haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Mutumin nan ya zo ya ce zai yi, aka dinga bala'i a garin nan, aka dinga tashin tashina, aka dinga surutu. Tun da aka yi abin kuma abin ya zama kan saiti, kowa ya ga abin ya dace, kuma kowa sai da baki ya shiru. Ka je gurin yanzu ka gani, mai filin miliyan 5 a gurin ya koma miliyan 150. Wannan alheri ne ko sharri ne? Ci gaba ne ko ci baya? Kar ma ku bani amsa. In kun ga dama wallahi kar ku ban amsa. Ni na san me nake faɗa, kuma duk masani wanda ya san me yake wallahi ya san me nake faɗa. To wani lokaci a harkar shugabanci sai an samu tsayayye, amma fa akan gaskiya, kuma akan abin da zai amfanar da al'umma, akan abin da zai jawo ci gaban jama'a, akan abin da zai raya gari. A harkar tsaro a garin nan, na rantse da Allah, in ka ji faman da wannan bawan Allah yake yi wajen daƙile, yanzu ba kwa gwari gingimin da suka fara faruwa a su Digare, su Mansur, su wane ne, abin ya lafa ko bai lafa ba? Ka tambaya me ya jawo ya lafa? Tsakaninmu da Allah muke magana. Ka bincika me ya jawo abin ya lafa? Ka bincika? Mu mukan bincike kafin mu yi magana akan wasu matsala irin wannan. Saboda me? Saboda gudun kar ka je ka yi maganar da ba haka take ba. In ka ga wahalar da ya sha wajen take wannan abun, wallahi sai ka tausaya mishi. To ana buƙatar shugaba ya zamanto jajirtacce, kafaffe, saboda Najeriya sai da jajirtattu. Yadda muka lalace, ba ma son doka, ba ma son kaza, na rantse da Allah in ba a samu tsayayyu ba, ina mai rantsuwa muku da Allah, ƙasar ba za ta zauna lafiya ba. Yanzu ma rahin tsayayyun na gaskiya yasa abubuwa suka taɓarɓare. Nan muka ba da tarihin Iran. Daga cikin bala'in da muke tsoracewa kar Iran ya faru shine Iran ta ɗauki wasu matakai. Akwai ƙungiyoyi na ta'addanci sun fi dubuwa ne ɗari a cikin Iran, amma gwamnatin ƙasar ta sa dokoki masu tsauri wanda ya sa kowa ya shiga taitayin shi, ba dama ka yi wani abu na ta'addanci. To yanzu abin da muke tsoro shine wannan yaƙin kada ya ba wa waɗannan ƙungiyoyi na cikin gida dama na su fito da makamansu, kuma bayan kammala yaƙin su yaƙi mutanen ƙasar kuma. Yanzu kenan jajircewar da suka yi da tsayawar da suka yi sanda suka tabbatar kowa ya shiga taitayinsa, alheri ne ƙasar ko sharri ne ga ƙasar? Alheri ne. Amma yanzu ana neman sai an wargaza wannan. Ɗauki Nasiru El Rufa'i a lokacin da ya mulki a Kaduna. Lallai hakika akwai abubuwa da ya yi waɗanda za ka iya cewa an shiga haƙƙin mutane, amma a lokaci guda kuma kowa san da ya biyu.
Kowa san da ya shiga taitayinsa, musamman waɗanda suka mai da Kaduna wata kwata ta kashe 'ya'yan musulmi. Haka ne ko ba haka ba? Amma sanda mutumin nan ya saita su, kowa ya shiga hayyacinsa. Idan mutum ya alkin alheri, dole ne ka faɗa. To ana buƙatar jajirtattu, kafaffu. Ai ko yanzu daga cikin abin da ya sa suka saka El Rufa'i a gaba, sun san cewa yana daga cikin mutanen da in suka ce za su yi abu, wallahi ba wanda ya sai hana su. To lalle za a samu matsala. Da haka gara a toshe shi, a garkabe shi. Jama'a, Najeriya ce wata ƙasa ce wacce take tana buƙatar addu'o'inmu, tana buƙatar jajircewa, tana buƙatar kafewa. Hatta mu masu da'awa, wallahi wallahi sai an samu kafaffu daga cikinmu wanda za su tsaya su kwato wa al'umma 'yanci. Kada ya zamanto dukkanmu masu da'awa ba wanda yake iya fitowa ya gaya wa gwamnati abin da take ba daidai ba. To shikenan, duk mun bi yan yarima mun sha kiɗa kenan. Shikenan, ƙasa ba za ta taɓa zama lafiya ba, al'umma ba za su taɓa samun sauƙi ba, ba za a taɓa samun tsayayyu wanda za su kwato wa al'umma 'yancin su ba. Labudda a dinga samun wanda za su dinga touching ɗin waɗannan mutanen, saboda su dinga fahimtar cewa fa kifi yana ganin ka mai jar koma. Muna roƙon Allah, Allah ka ba mu kariyar duniya da lahira. Allah ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana gaskiyar da muke kai, ka tabbatar da mu akan ta, ya Allah. Allah ka cire mana son zuciya cikin duk abin da za mu faɗa, ya Allah. Ka cire mana ra'ayi irin namu na son zuciya a cikin duk abin da za mu karanta wa bayan Allah. Allah ka ba mu ikon yi wa kowaye adalci, hatta wanda baya cikin addinin mu, ya Allah. Allah ka ba mu ikon adalci cikin maganganunmu, ka ba mu ikon faɗin gaskiya cikin maganganunmu, ka ba mu ikon yin abin da ya dace cikin hudubobinmu da kuma ayyukanmu da ibadojinmu da abin da muke yi, ya Allah. Ka zaunar da mu lafiya a ƙasarmu, ka zaunar da mu lafiya a jiharmu. Ya Allah, zaɓuɓɓuka da suke tafiya, Allah, daga nan zuwa shekara ɗaya iwar haka, da yawa sun fahimci ina suka dosa akan harkar zaɓuɓɓuka. Ya Allah, mun danka wannan abu a hannunka. Allah ka zaɓo mana mutanen kirki, ya Allah. Ka zaɓo mana bayi na gari, ya Allah. Ka zaɓo mana wanda za su tausaya mana, su tausaya wa addinin ka, ya Allah. Ka zaɓo mana wanda za su kalli wannan yanki namu na arewa da bala'in da yake ciki, su ƙoƙarin tsamo shi daga cikin masifar da take suke ciki, ya Allah.